Mai martaba Sarkin Ƙaraye Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu ya ce mulkinsa zai tabbatar da kawo ci gaban harkokin noma a tsakanin matasa a masarautarsa. Sarkin ya yi bayani haka ne a lokacin da ke karɓar bakuncin mambobin ƙungiyar matasa ta ƙasa da kuma ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano wanda suka kai masa ziyara nuna goyon baya a fadarsu. Wakilin Nasiru Yusuf Ibrahim yana ɗauke da wannan rahoton.
Mai Martaba Sarkin Ƙaraye Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu na daga cikin sarakuna huɗu da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ɗaga darajar su a kwanakin baya. Da yake jawabi lokacin da yake karɓar shugabannin ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da Majalisar Matasa ta ƙasa reshen jihar Kano a fadarsa, Sarkin Ƙaraye Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu ya ce tuni ya fara lalubo hanyoyin da za a amfana da ma'adinan da suke masarautarsa. Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu ya ce an ƙirƙiro masarautun ne don biyan buƙatun al'umma da kuma samar da ci gaban jama'a a loko da saƙunan da ke masarautun.
Wannan masarauta tana da tarihinta rubutacce na shekara 900, kuma an yi sarakuna na Haɓe da na Fulani guda 37, na Haɓe guda 22, na Fulani guda 15, amma ni ne na 15.
A jawaban da suka gabatar, shugabannin ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano ta ƙasa da na Majalisar Matasa ta ƙasa reshen jihar Kano, Comrade Aliyu Mai Kasuwa Rano da Comrade Kabiru Ado Lakwaya, sun ce ƙirƙiro masarautun zai kawo ci gaba ga mazauna yankin Ƙaraye da sauran sababbin masarautun da aka ƙirƙiro.
Kamu mun zo ne a madadin dukkanin shugabancin matasa da ɗalibai na jihar Kano domin mu jaddada mubaya'ar mu ga wannan sabon sarki na Ƙaraye. A kasance yana ɗaya daga cikin sababbin masarautu da mai girma gwamnan Kano ya amince aka naɗa su, ko aka ɗaga darajar su zuwa sarakuna masu daraja ta ɗaya, wanda kuma tarihi dama ya nuna masarautar Ƙaraye shekara 900 da ta wuce masarauta ce. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba illa an da musu da martabar su ne kamar yadda suke da ita. Kuma na
Duk fuskokin matasa da suke farin ciki da murna, kai ka san cewar abubuwa ne waɗanda za su kawo abubuwa na ci gaba da samun ainihin walwala ga al'umma.
A lokacin ziyarar, ɗaruruwan matasan sun yi wa masarautar Ƙaraye tsinke ɗauke da rubuce-rubucen da ke nuna goyon baya ga sababbin masarautun da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ƙirƙiro. Nasiru Yusuf Ibrahim ɗauke da rahoton.